نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزرنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation a yau. Muna wato ranar 17 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 29 ga watan 4 2021. Mun tsaya akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu: wa anna alaihi an-nash'ata al-ukhra. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى.
Allah madaukakin sarki ce wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha, shine wanda ya halicci wato iri biyu na mace da namiji a kowane irin halitta kamar yadda muka faɗa, min nutfatin idha tumna, daga ruwan wato digon maniyu idan aka zuba a wannan wurin da zai tabbata har ya zama abin halitta. Sannan subhanahu ya ce wa anna alaihi nash'atal ukhra, hakan nan gare shi ne subhanahu wa ta'ala tayarwa a karo na biyu. Nash'atal ukhra, nash'a ta farko shine halittar da aka yi mana daga babu. Nash'atal ukhra shine lil ba'th wan nushur, don ai tashin kiyama a tadda sakamako. To wannan yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu, kuma allalle Allah maɗaukaki subhana, huwa aghna wa aqna, shine wanda ya wadatar. Aghna ya sa mutane suka zama masu wadata, wa aqna wasu suka ce shine wanda ya talautar, wa afqara. Wasu suka ce wa annahu wa aghna shine wanda ya wadatar, ya ba da abu mai yawa, wa aqna kuma sai yayi taskan wannan abin, ma'ana ba ka samu din ba ya zauna din. To Allah shine zai sa dukiya ta zauna a wajen mutum, ba samun shi ba ne. Wani yana da samu da yawa amma abun bai zama hannunsa, har zai ce to shi me ya same shi ne, gashi yana samu a shekara abin da ya samu ya kai miliyan 15, amma yanzu baya da 50,000 a aje, yana samu yana kashewa. Wani kuma a shekara samunsa bai wuce miliyan 7 ba, amma yana da miliyan 3 a aje. Ka kenan ba dibara ba ce ke ajewa, Allah ne ke ajewa. Huwa agna. To mutum yi addu'a Allah ya bashi wadata. Idan Allah ya baka wadatar zuci, kafi mai kuɗi, don baka da tashin hankali, baka da neman abin da ba naka ba, baka da shishigi na ka zama ɗan damfara. Yanzu wanda yake zama ɗan damfara ai rashin wadatuwa ne. In ya wadatu da abin da Allah ya bashi zai ishe shi, don Allah da ya halice ka ya lamince maka arzikinka. Abin da Allah bai laminta maka ba shine aljanna, ya ce tashi kai aiki. Amma rayuwar arziki Allah ya rubuta maka bi katbi rizqihi, ko? To kenan duk arzikinka a rubuce yake. Amma aikin aljanna ka tashi kai, sai ce jazan bi makanu ya'malun. Mutum ya baiwa kansa haƙuri sai ya samu wadata. Wa aqna, a fassara cewa Allah ya tara wa mutum abu, wasu suka ce wa aqna kuma shine yasa wato kuka zama masu riƙon masu hidima, ai akhdama.
Ya sa kuna da masu muku hidima. In ba don Allah ne da ikonsa ya sa wanda yake maka hidima a karkashinka ba, da kowa sai ya ta kanshi, kowa sai a bashi zuciya, amma duk zuciyarsa ya yadda ya samu abin da ke hannunka, sai ya kaskantar da kai. Ka zare masa ido, direba ka jefa masa makulli, ransa ya ɓaci, amma duk da haka sai ya ɗauka ya je ya aiki. Yana ganin in ya bari zai wahala. To Allah shine wanda yake wadatar da mutane ya ba su da yawa, kuma shine wanda yake ba da kaɗan kuma ya ba da wadata. Wa annahu subhanahu shine rabbu shi'ra, huwa rabbu shi'ra, shine ubangijin tauraron da ake ce da shi shi'ra. Shi'ra wani kaukabi ne mai haske, taurari ne masu haske, suna tashi daga kudu suna zuwa arewa. Wasu suka ce wata tauraruwa ce da mutanen Khuza'a suke bautawa. Khuza'a kabila ce ta Larabawa cikin wato Larabawan Makka. Wasu kuma suka ce wato kabilar abin nan Bani Kabsha, wasu daga cikin kakannin manzo sallallahu alaihi wasallam suna bauta wannan wato tauraro mai suna Ash-Shi'ra. Shine ana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam Ibn Abi Kabsha ko? To wannan wasu daga ɓangaren kakanninsa ne da ake danganta manzo sallallahu alaihi wasallam wato gare su. To suna bauta wannan gunki ko kuma in ce wannan tauraro mai suna Ash-Shi'ra. To Allah shine ubangijin wannan tauraro. Wa annahu ahlaka 'adan al-ula. Allah maɗaukaki shine wanda ya halakar da Adawa na farko, wato mutanen Annabi Hud alaihi salam. Allah maɗaukaki shine ya halakar da su yayin da suka cewa wato manzo da Allah ya aiko musu, suka ƙi imani, Allah ya halaka su. Wa Thamud, haka nan Thamudawa da aka aika musu Annabi Salihu alaihi salam. Kazzaba Thamud wa 'ad bil qari'ah, fa amma Thamud fa uhliku bit taghiyah, wa amma 'ad fa uhliku bi rihin sarsarin atiya. Allah ya halaka su dukkan su da irin azaba daban-daban. Har yau ba labarin su, sai dai Qur'ani ya ba da labarin su. Wa Thamud fa ma abqa, bai wanzar ba, babu wanda ya rage cikin su gaba ɗaya Allah ya halakar da su. Sai Allah ya ce wa qauma Nuhin min qabl. Hakan nan jama'ar Annabi Nuhu alaihi salam su ma Allah ya halaka su gabanin Adawa da Samudawa. Innahum, lalle su mutane Annabi Nuhu ɗin nan, kanu sun kasance hum azlama, su ne mafi zalunci, wa atgha, kuma su ne mafi wuce iyaka. Zalunci su yayi yawa, yafi na wa'incan al'ummu, kasancewar shekarun da suka rayu da annabinsu yafi tsawo, tare da haka sun butulce wa annabinsu da Allah aika musu shi alaihi salatu wassalam. Innahum kanu hum azlama wa atgha. Hakan nan Allah shine halakar da wal mu'tafika, mutanen mu'tafika. Mu'tafika su ne mutanen Annabi Lutu alaihi salam. An kira su da mu'tafika shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kifa kasarsu. An kife kasarsu. Waja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijjinin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id wa amtarna 'alaihim matara fasa'a matarul munzirin. An yi musu wani irin ruwa, sai da aka kai su wajen ruwan tuku, daga sama yake zuwa ai, aka daga ƙasar zuwa sama, can aka kai su sannan aka juya su. Suna zuwa sai lugudan wato ruwan duwatsu sai suka bi su. Wannan shine wal mutafikata ahwa, wato Allah ya kifa su, ya kaskantar da su. Fa ghashaha ma ghasha, Allah ya rufe su da abin da ya rufe su. Gashaha ya rufe su wannan al'umma, ma gasha abin da ya rufe su na azabar Allah. Wasu suka ce mutafika din ne kadai, wasu kuma a suka ce dukkan al'ummu da suka kafirce nau'ukan azabar Allah ta rufe su gwargwadon irin sabon su. To kai dan adam, fa bi ayyi ala'i rabbika, wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangiji ga Allah ta tamara da kake jayayya da shi? Wani ni'ima ne cikin ni'imomin Allah kake inkari? Duk ni'imar da mutum zai yi inkari, sai dai inkari don butulcewa, amma ba don rashin tabbatar ni'ima ba ce. Ni'imar samuwarka ni'ima ce babba, a ka zama ɗan adam, a yadda Allah ya yi halittanka, wajen ƙirarka, wajen zamanka ɗan adam, kuma da irin ƙwaƙwalwan da ya baka, da irin aikin da ake maka, halittun duniya gaba ɗaya suna wa kai ɗan adam aiki. Sama tana ma aiki, ƙasa, rana, wata, taurari, dabbobi, koguna, itatuwa, duk wannan suna maka aiki don ka samu ka bauta wa Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa, kai an halice ka ne don ka bauta wa Allah. Amma abin duniya Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya.
Ya halitta mana su don mu samu daman bautawa Allah. Sai ya ce fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Wanne daga cikin ayoyin Ubangijinka za ka yi musu da su? Na'am.
هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة. ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. فاسجدوا لله واعبدوا.
Allah madaukake ce fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, sai ce hadha nadhirun minan nudhri al-ula. Wannan fa nadhir mai gargaɗi ne minan nudhri al-ula, cikin gargaɗi da suka shuɗe. Shi mai gargaɗi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar masu gargaɗi da suka wuce, kamar yadda yake cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ni ba farko ba ne cikin manzanni, wasu sun wuce, ni na zo daga bayansu. To mai gargaɗi ne cikin masu gargaɗi da suka shuɗe. Azifatil azifa, mai gabatowa ta gabato, ma'ana qarubatis sa'a wa danatil qiyama, qiyama ta kusa tashi, lahira an kusa tafiya. Wannan shine azifatil azifa, danatil daniya, mai kusatowa ta kusato. Laysa laha, babu ga ita tashin kiyama, min dunillahi, kuma bayan Allah, kashifa, mai yayeta. Ba mai yaye muku labarin, ba mai sanar da ku hakikanansa, yaushe za a yi, ta ina za a fara, akan wa za a fara, ba a sani ba. Amma alamun tashin kiyama ga sunan sun faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga aiko shi daga cikin alamun kiyama ne, domin la nabiyya ba'da, shine khataman nabiyyin, cikamakin annaba, ba annabi bayansa. Wannan ya nuna zuwansa alamar tashin kiyama, haka mutuwarsa alamar tashin kiyama ne. Sannan ababai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na tashin kiyama daban-daban da za su faru: ƙarancin ibada, yawan son duniya, ƙin girmama na gaba, rashin tausayawa na kasa, yawan kasuwanni, raina kyauta, rashin sallama sai ga wanda ka sani, yawan masallatayya da alfahari da masallatayya, da ya zamanto manya ba sa ilimi sai yara ƙanana, ya zama a wajen ƙanana ake neman ilimi, manyan ba sai karatu ba, alama ce ta tashin kiyama. Sannan yawan riba, yawan zina, yawan ƴaƴa wanda ba ta hanyar aure ake samun su ba. Mutum ya ɗauki maganar matarsa ya bar ta gyatumarsa, ya ɗauki shawaran abokinsa ya bar ta mahaifinsa, alamu ne na tashin kiyama. Sannan taqarubuz zaman, kusantan zamani. Yau Juma'a, gobe sai a ce Juma'a. Yanzu kaga yau Alhamis, gobe Juma'a. Yaushe aka yi Juma'a? Kamar jiya muna cewa yau 1 ga watan Ramadan, amma yanzu muka ce yau 17 ga watan Ramadan. Wani yana jin daɗi, ashe Ramadan ya tafi. Eh, sai ka ji daɗi, kuma kwanakin kamar suna karewa. Ka duba taqarubuz zaman, garuruwa sun yi nisa. Da labarin gari da gari sai watanni, amma yau ba labarin gari da gari live, ba za ka ce ma sai ba minti 5 ba, ana yi kana gani, kana yi ana gani. Yanzu zaman mun na akwai wanda yake kallon mu a wajen Najeriya. A da kuma program live tsadansa nawa yake? A kira 'yan talabijin su zo da akwatunansu da injin na motoci da menene a tara, za a biya miliyan 3, miliyan 5 don a nuna live mutane suna gani. Yau a cikin wayarka za ka kama live ana gani. Yanzu sama da mutum 100,000 suna kallo a yanzu haka, a jihohi daban-daban, a ƙasashe daban-daban. Alama ce ta kiyama ta zo kusa. Globalization din ba ku kuka kawo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayani. Allah ya tara masa duniya, ya ce mulkin al'ummarsa zai isa duk inda Allah ya tara masa. Yau gashi nan kana tafiya kana magana da abin da kake tafiya da shi. A cikin motarka kana waya, motar tana maka magana, mota ka shiga kana tafiya tana ma magana. In abu kaza yana da matsala zai ce maka abu kaza ka gyara. Azifatil azifa, Kiyama ta kusa. Mutane sun zama ba inda suka fuskanta sai duniya. Dogon buri. Yau yaro ƙarami za a ce yaƙin nafi. Yaro ƙarami. Wani wanda na gani kwanakin baya yaƙin nafin, bai san ma ina zai je ya aje yarinyar da ya sata ba, balle ya jira a ce ya ce a kawo masa abin da za a kawo masa, sai kawai ya kashe ta. Me yasa ka kashe ta? Ya ce ba inda zan aje ta. Ya aje ta ya jira a kawo. Son duniya. Yaro zai zo ya nuna wa babansa makami ya ƙwace kuɗi a cikin robbery, armed robbers. Ya zo ya yi wa babansa fashi 400,000. Me babanka bai ya baka? Yana ba shi komai. Me kai da kuɗin? Na sayi waya, na saya abokane na a tsire 419. Wai in ba ku labari? Jiya na haɗu da 'yan damfara. Kai, ɗan adam. Allah ya kara kare mu. Ina zaune a ofis sai na ga waya. Da na kalla sai na ga CP. Police Commissioner kenan ba. Na ce, to fa. Na ɗauka muka gaisa. Ya ce AIG ne yake so ya maka magana. To zan tura maka lambar shi, zai kira ka yanzu. Na ce to. Can an jima kuma na ga AIG. Tunda Truecaller yana nuna min waye. Na ɗauka shi ne, wane ne, kaza kaza, lafiya lafiya. Ya ce to zai tura min shadda bandir 10 in yi sallah da ita. Na ce na gode. Zai tura min mota pickup Hilux don aike-aike. Na ce na gode. In kuma wani aiki ya taso na addini na taimako a yi musu magana. Na ce na gode. Allah ya saka, Allah ya kaza, Allah ya kaza, muka aji. Can sai wancan ɗin ya kira ni, CP. Na ɗauka, a kun yi magana da ogani? Ce a mun yi magana, gashi gashi gashi. Ya ce to akwai motar tana Lagos, tana tsaye ta jima, saboda haka tayoyi biyu sun mutu, amma zan sayi taya. Na ce ya yi kyau. Ya ce to amma motar ba batir kuma za a canza baki mai, saboda haka ana buƙatar 40,000 na wannan aikin. Direban za a tura maka lambansa sai ka sa a account ɗin shi sai ya gyara ya kama hanya. Na ce ya yi kyau. Sai can aka tura min numban driver da account number na driver. Na ce to yau na gamu da mutane. Za ka ban shadda ya bandir 10 da mota Hilux a sa taya, amma kuma 40,000 na batir da injin oil. To ya manta bai sa kuɗin mai ba, kuɗin mai waye zai biya? Kaga nan yayi kuskure. Sannan ai duk wannan abin tukun ka nemi 40,000 a wajena. Sai na zo na shawarci kanina Abubakar, na ce gashi gashi. Sai ce to kai ma ka yi masa irin yadda suka yi mana. Na ce yayi kyau. Ina da kani a Lagos. Sai na tura musu text, na ce to maimakon su su ce za su yi wahalan kamo hanya, ina da kanina a Lagos, ku ba da adireshin ku, zan tura masa sai a je a bashi, ni kuma zan ba da tukuici wa direban naira 100,000. Ba 40,000 suka nema ba, to zan ba da 100,000. Tun da safe na yi text ɗin, har yanzu ina jira ban ga ansa ba. To kaga duk wanda ake wa damfara sai wanda yake da burin samun wani abu da za a bashi labari. Yanzu ka kwatanta ya ce maka zai baka bandar na shadda 10 nan, in ma 20,000 20 ne, ai 200,000 ne. Ga mota Hilux, komin arhan Hilux zai pick up kam, za ka iya sayar da ita miliyan 1. To sai ka ce to 40,000, me 40,000 kuma akan wannan abin da zan samu? To in ka sa, kuma sun ce suna Lagos ba? To na san garinsu ba Lagos suke ba. Dukkansu kuma suna gari ɗaya, kuma a wani local government ne. Kaga irin abin da ake yi. To yanzu kenan ni kin jala ya hora. Ina Allah ya ce annabi, kuma ka duba yadda ya kirari, wai muna jin daɗin wa'azinka, Allah ya saka da alkhairi, Allah kaza. Kaga sun san ni. A hakan ne fa za su damfare ni.
To wanda zai ce maka Allah ya ce, annabi ya ce ma za ka dambare shi, sauran mutane ina suka isa? Kaga irin rayuwar mu ta yau ba? Ba wanda zai zo ya ƙarya yanzu in nace zan ƙirga maka ba zan iya ba. Wanda shi ya sani, ni na sani, ƙarya yake yi. Zai zo ya ce matata ta haihu, wane ne na ba lafiya, matata za a yi mata aiki, wa maganganu iri-iri na ƙarya da za a yi. Akwai wanda ya ce matarsa yanzu za a yi mata aiki kaza kaza. To ka san ka saba da irinsu, za ka bi wani salon da za ka gane ƙaryar da wuri. Bayan na tambaye shi a hankali, kwatsam sai na ce a wani asibiti ne? Kawai sai rikice, ya kasa faɗin asibiti. Matarka tana kunci asibiti, baka san sunan asibitin ba. Saboda haka dogon buri ba shine ba, ba za ka wuce abin da aka kaddara maka ba. Rabonka za ka samu, rabon wani kuma sai dai ka ji labari. Saboda haka da Allah mu gyara zukatanmu, muhimmatu da neman abin da Allah ya bamu. Wanda bai bamu ba, in muna so mu roke shi ya bamu. Allah ya ce azifatil azifa, kiyama ta kusa. Laysa laha min dunillahi kashifa, ba mai yaye wannan in ba shi ba subhanahu wataala. Ma'ana ba mai kwaranye a gane cewa yaushe za a yi. Afa min hadha alhadith ta'jabun, shin yanzu wannan labari na alqur'ani ne kuna mamaki na inkari? Ta'ajab wato ba mamaki na sha'awa ba, mamaki na inkari. Me yasa qur'ani ya zo da irin wannan shari'a, irin wannan bayani na aibata gumakansu, wautar da abin da suke na jahiliya? Wannan shine suke mamaki, har suna cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Kai, wannan abun mamakin ma ya kai matuka. Yanzu duk ababen bautan nan a bari a koma ga Allah ɗaya? To wa ya halice ku? Wa ya halice abin da ke samai da kasai? Wa ke saukar da ruwa? Waye kaza, waye kaza? Za su ce Allah ne. Amma kuma wanda yake daga babu ba zai iya biya maka buƙata ba? Wannan wani irin hankali ne? Shine Allah ya ce wa tadhakuna wala tabkun. Har idan kuka saurari alqur'ani kuna dariya ba ku yin kuka, dariya na izgili, na istihza, na cewa kuna mamaki yadda qur'ani yake, ba mamaki na wato imani da ƙara muku tsoron Allah ba. Wa tadhakuna wala tabkun wa antum samidun, ku kuna masu wato butulcewa, masu jurewa, wato juyawa qur'ani baya da kuma tinkawa, shine samidun, ay mu'ridun mustakbirun. Sai Allah madaukake ce fasjudu lillahi wa'budu. A'a, ba wancan ne ya kamata ku yi ba, ku yi sajada ga Allah kuma ku bauta masa da kadaici, ku kaskantar da kai. Utruku ma antum alaihi min al-kufri wad-dalal, ku bar abin da kuke kai na kafirci da bata ɗin nan. Wakhda'u lillahi subhanahu wa ta'ala, ku kaskantar da kawunan ku ga Allah subhanahu wa ta'ala bil ibadati tama, da ibada cikakkiya, allati la shirka fiha li ahadin ma'ahu subhana, wanda babu tarayya ga wani cikin bautawa Allah da ake subhanahu wa ta'ala. Hadisi ya tabbata daga da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yana cewa wato surar da aka saukar da sajada a ciki a farkon lamari shine suratul Najm. Ita ce farko ta zo da sajada. Sannan fa sajada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sajada an-nasu kulluhum illa rajula. Duk wanda suke tare sun yi sajada, sai mutum ɗaya ne bai yi sajada ba. Wannan wato wajen saukan ne ake magana farko, amma kafin suratul Najm akwai surori da yawa masu sajada. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغن النذر.
Mun fita daga suratul Najm wadda tana ɗauke da maqasid daban-daban. A cikin maqasid na suratul Najm, saukar da wahayi Ga manzo sallallahu alaihi wasallam daga Allah ne, annabi bayya magana sai idan Allah ya aiko masa. Bayan Allah ya rantsuwa da tauraro, wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai Allah ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam bayya furici sai idan aka yi masa wahayi. Surar ta karantar da mu cewa Jibrilu ne ke zuwa ya karantar da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Kuma mun ji yadda Jibrilu yake zama kusa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Thumma dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Kuma mun ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Jibrilu alaihi salam. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda as-sidratil muntaha. Kenan da fari ya ga Jibrilu a ƙasa, a karo na biyu ya ga Jibrilu a sama, amma manzo sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Kuma Allah ya nuna wautan mushrikai da suke bautawa gumaka da suka sa musu sunaye, a fara'aitumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra. Sannan Allah ya aibata su ta yadda suka jingina masa mata, har Allah ya ce tilka idan qismatun dhiza. Kuma mun ji wanda suka aikata aiki na ƙwarai za a saka musu da kyakkyawa, sannan kuma wanda suka yi mummuna su ma haka za a saka musu. Sai dai waɗanda suka yi kyakkyawa za a saka musu da fiye da abin da suka yi. Liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu. Anan bai ce bima amilu ba, ce bil husna, da mafiya kyawun abin da suka aikata. Sannan kuma mun ji siffar waɗanda suke bayin ƙwarai wanda suka yi imani da Allah, alladhina da Allah zai saka musu da alhusna, sai ce alladhina yatanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha illa al-lamam. Sannan kuma ilmin Allah subhanahu ya yalwaci dukan halittu, ba abin da ke buya ga Allah cikin iliminsa subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya tsawatar da mu a wannan sura akan yabon kai. Mutum kar ya yabi kansa ya ce shi kaza ne, shi kaza ne, yana da wani matsayi, ko a matsayi na duniya ma kar kai alfahari balle na addini. Don a na duniya ma akwai da yawa da suka fi ka. Yawan kace kana da kuɗi, nawa suka fi ka? In kana da lafiya, da yawa sun fi ka. In kana da ilimi, da yawa sun fi ka. Balle kuma a janibin addini wanda gaibu ne ba a sani ba. Sannan kuma wato wasiya da Allah ya yi wa al'umma akan su bi tafarkin da Allah ya saukar ta hanyar annabi wato Musa da Annabi Ibrahim a cikin wannan fil nuzur al-ula ko wa Ibrahim alladhi waffa alla taziru waziratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kuma mun ji kowa za a saka masa ne da abin da ya aikata. Sannan kuma wato an aibata mushrikai akan nisantan tauhidi da suka yi da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma irin mamaki da mushrikai suke yi akan alkur'ani, mamaki na inkari maimakon su yi imani su bi shi. Sannan kuma Allah maɗaukaki yayi umarni da askantar da kai, a kadaita shi wajen bauta, ayi ikhlasi, sai ce wasjudu lillahi wa'budu. Sai kuma suratul qamar. Wannan sura ce da take magana akan alqamar. Alqamar shine wata. Akwai bayanin rantsuwa da Allah, bayanin da Allah yake game da tsagewan wato wata, shi yasa aka kira wannan sura da suratul qamar. Suratul qamar dukkan sa makkiya ce, ta sauka ne bayan suratul tariq. Wasu suka ce akwai wasu ayoyi da ba makkiya bace, kamar inda Allah ke cewa am yaqulu nahnu jami'un muntasir sayuhzamu jam'u wa yawalluna dubur. Ayoyinta guda 55 ne, kalmominta guda 342 ne, haruffanta kuma 1423. Allah maɗaukaki subhana yana cewa iqtarabatis sa'a, kiyama ta kusa. Kaga a can ya ce azifatil azifa, kaga tanasub bainas suwar kenan. Surori suna da alaka. A can ƙarshe an ce mana kiyama ta kusa, amma a salo daban azifatil azifa, mai kusantowa ta kusa. Anan kuma aka ce iqtarabatis sa'a, tashin kiyama ya kusa. Kuma faɗin Allah subhana ata amrullah fala tasta'jiluhu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ruwayan hadisai sun nuna, kamar ruwayar Bukhari da Muslim ya zo a cikin wato asbabun nuzul da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa ra'aytu al-qamara munshaqqan shaqqayn bi Makkah qabla makhraj an-nabi sallallahu alaihi wasallam.
Na ga wata ya tsage tsago biyu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita daga Makka da sunan hijira, ni na ga wannan. Faqalu sahira al-qamar. Sai mushrikai suka ce Muhammadu yayi wa watan masihiri. Ka duba, su ne suka ce fa idan kana so mu yi imani cewa anta rasulullah fa arina Inshiqaq al-qamar, ka nuna mana tsagun wata ya tsagu biyu. Kawai annabi yana tsaye, mushrikai suna tsaye, sai ga wata ya tsage, wannan ya je ta can, wannan ya zo ta nan, har an ga duwatsun a tsakanin watannin. Wannan ya sauka akan wannan dutsen, wannan ya sauka akan wannan dutsen, ɗaya a cikin dutsen Abi Qubais ba suka sauka haka. Sannan suka tashi kuma ɗayan ya kewaye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kewaye ya je koma, suka je suka haɗu ya zama ɗaya. Suka ce kai, sihirin Muhammad har ya je wata. Suka ce kai, wannan yayi mana sihiri ne, ba za mu yadda ba, bari mutanen da suka yi tafiye-tafiye garuruwa daban-daban su dawo daga tafiya mu tambaye su shin sun gani, tunda ai wata a sama kowa zai gani. Suka jira, sai mutane matafiya suka zo, wannan suka zo, da Allah kun ga wata ya tsage? Suka ce wallahi mun ga wata ya tsage, ɗaya haka, ɗaya haka. Kai, bari sai mun tambaye su wani, a tambayi na wannan gari. Duk suka tambaya, suka tabbatar cewa yadda su na Makka suka gani haka na sauran ƙasashe suka gani. Suka ce kai, ya za mu iya da mutumin da sihirinsa har ya je sama? Aya kam ai ta kai aya. Saboda haka ba ganin aya ce za ta sa mutum ya imani ba, datarwa ne daga Allah. Shi yasa Allah maɗaukaki yana cewa da suke neman aya, ya ce wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Ba komai ne ya hana mu aiko da aya ba sai saboda makare na gaba wanda suka gabata sun karyata ayoyi. Mutane Annabi Musa fa sun ga sannan wa alqa Musa asahu ba fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nadirin. Su sun jefar da nasu bai zama ba, sun yi wannan bai yi ba. Me suka ce ƙarshe? In hadani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla. Ka duba, suna so su samu mulki ne su tafi da al'adun. Shine kullun wanda bai son gaskiya, tuhuman da zai yi wa mai wa'azi na gaskiya ba cewa zai yi ga abin da suka faɗa daidai ba, sai sun ɗora wani abu a kai. Ai suna son mulki ne, ai suna so su raba ku da ƴaƴanku ne, ai suna so, ai suna so, ai su ne kaza, ai su ne kaza. Shin mutanen ba su da hankali ne mutanen gari? Kai fa an baka san abin da kake faɗa ba, masu sauraron ka sun san abin da kake faɗa. In mai faɗa, mai sauraro kuma fa. To ga abin da suke faɗa. Iqtarabat as-sa'a, qiyama ta kusa. Misalan da muka faɗa na baya ɗin nan suna nan. Wannan wani ɓangare na alamatu sa'ati sughra, ƙananan alamomi na tashin kiyama. Daga cikin alamun tashin kiyama akwai girman wata, intifahul ahilla. Wata zai tsaya da kwana 2 sai ka ɗauka kwana 5. Wannan daga alamun tashin kiyama ne. Kuma za a ɗauke ilimi, jahilai za su yawa. Ka duba yawan karatu da ake, yawan ƙasar da ake da su, yawan littattafai da ake da su, amma in ka ji tambayan da ake sai ka yi mamaki. Don ba a karatu. A zauna gaban malamin an kasa, a sai littafi a karanta an kasa, kai an karanta ka saurara ma an kasa. Nawa masu sauraron wa'azi su ɗauka? Kaga alamun kiyama kenan. Malaman suna mutuwa, jahilan za su yi yawa, rowa zai yawa cikin al'umma, wa yulqa shuh, rowa zai yawa. Ka duba iyayenmu na da, don rashin rowa ma abincin magariba a fili ake ci a ƙofar gida a waje, ko ba haka ba ne? Za a kawo abinci a zuba, almajirai su zo su zauna suna jira. Wani ma babba zai wuce za a ce bismillah, wani ba a kira shi ba ma zai wanke hannu ya zauna a ci. A yi abin nan kodin, zan ce kodin buriya, a yi akwashi, abinci a cikin akwashi ba a taba ba, za a ce a kai tsangaya. Shi yasa aka je da malaman tsangaya na da daɗi suka manta da sana'a. Tsangaya ba sai sun yi aiki ba, karantarwa suke yi, kuma haƙƙi ne akan ku da ake karantar da 'ya'yanku. Wannan gida a kawo akwashi ɗaya, wannan a kawo akwashi ɗaya, abinci da ba a taɓa ba, wani a kai wajen iyalan malam, wani malam da kansa, wani bakon malam, wani almajiran malam. Sai ga malam yana taɓa ga tilawa, ba ruwan shi ya je kofan gidan mai kuɗi. Amma da rowan yayi yawa fa, malam sai dai a kalle shi, almajiran sai sun yawo.
Da lokacin da ya ɗan saura kaɗan ɗin, almajiran idan suka yi bara za a ba su abinci mai kyau, almajiri ba zai ci ba, zai kawo wa malam, sai malam ya ci ya bari zai ci. Wani ma sai ya kawo malam ya ci sannan ya sake fita. Amma yanzu malam ya ga abinci almajirin da zai ci ba zai gani ba. Almajiri ya zama ba za a ba shi abinci ba sai ya yi wanke-wanke sai an aike shi. Ko ba haka ba ne? To malaman kuma yanzu da yawa sun tashi daga malantan, an koma neman kuɗi. Domin da yawa daga cikin masu tsangayan nan, musamman waɗanda suke kawo yaransu ba cikin gari suke ba, za su yi taxi ɗin yara. Za a sa almajiri ya dinga kawo kuɗi, wannan kawo kai kullum ka kawo naira 20, yaro ƙarami duk naira 20. Wanda yana ɗan wayo sai a ce ya kawo naira 50, wanda yana da ƙarfi za a ce ya kawo naira 100. Kullum malam yana taxi. Sai ga almajiri don ya kawo kuɗi wa malam, yana da takalmi amma sai je ya ɓoye takalminsa, ya zo ya tsaya a rana a kan titi. Sai ce, "Baba, ba ni kuɗin sai takalmi, ina jin zafin rana." Ka tausaya masa ka bashi kuɗin takalmin, gobe za ka gan shi ba takalmi. Don kuɗin takalmin ya kai wa malam. Malam yana tara kuɗi, yana sayan gida yana sa haya, yana sayan mota yana sa taxi, yana sayan nafe bai sa haya. Shi kuma ‘ya'yan fa a garinsu an haɗa shi da almajiran don ya zo ya karantar da su Ƙur'ani. Wannan ya sa duk abu ya lalace. Akwai iddi'a'ul ilm inda man la ilma lahu, at-ta'alum kenan, da'awan ilimi a wurin wanda ba su da karatu. Za ga mutum zai ɗauki sifar malami, ana ganin malamai dai suna da babbar riga, suna da rawani, suna da gemu, suna da carbi ko? To zai wannan tsaf, hatta fa wannan ake da malanta. Akwai wanda ya zo garin nan, ya zo ya nuna cewa shi baya jin Kanuri, sai Larabci. Wasu suna shiga sai a fassara, ya fassara, ya faɗa abin da Larabci, sai a fassara, ya faɗa sai a fassara. Kuma Kanurin tandalle yi, Hausan yana ji, Kanurin yana ji. Me yasa? Don ya nuna bai ya ji don a bashi. Ƙarya ta ko'ina. Mutum yana nan kawai shi bai ga annabin ba, bai san a ina aka yi annabin ba, ya karanta a littafin annabi an yi shi a Makka, ya rasu a Madina, an saukar masa Qur'ani, sai ya zo ya yi wani salsalan sai ya ce, "Ai shi jikan annabi ne na 27." Ko kuwa? Don nasaba ne mai daraja, nasaba annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma an manta, ba wai ka dangana gare su din ba ne, ba ka ce kana da nasaba gare shi din ba ne, a aikin ka ya dace da nashi. Annabi ba zama yana shan soup ba, fitowa yana da'awa a cikin saharan nan, a cikin zafin nan, gari gari yake zuwa. Ƙarshen yaƙin da ya shi ne yaƙin Tabuka. Bai kwanta ba, kuma bai tara dukiya ba. Yana rasuwa ba da dirhami 3. Dirhami 3n da ya rage ma ya ce da Aisha ta yi sadaka. Aisha ba ta yi sadaka ba, can ya tambaya, "Kin yi sadaka?" Ta ce, "Rashin lafiyan kaɗin ne bayan manta da ni." Ya ce, "A'a, ban so in gamu da Allah akwai wani abu a gida." Don annaba ba a gadonsu. Amma kai da yanzu ka tara, ka kuma ƙara tarawa, ka tara, ka kuma ƙara tarawa. To yaushe za ka yi aikin Allah? Wanda aikin Allah yana buƙatar kuɗin naka. Alamun tashin kiyama ga suna a gaban mu. Sannan ga cikin alamun tashin kiyama kashe-kashe, yawan kisa. Yau ka duba yadda jinin ɗan adam ya zama a duk duniya, balle a Nigeria, balle kuma a Borno. A da na sani lokacin da nake karanta jaridar Amana, wajajen 1978-79, idan mun karanta cewa an saci wani, an yanke masa kai ko an cire masa wata gaba, za mu taru muna ta mamaki, ya za a yi haka da mutum? Ana mamaki. Amma yau me ka gani? Waye yake mamakin wannan? Akan abin da bai kai ya kawo ba, akan kuɗi kaɗan. An kashe, ya kashe, an kashe, ya kashe. Mace ta kashe mijinta, ko ta kashe kishiyarta, ko ta kashe ɗan kishiyarta, yaro ya kashe abokinsa, wani ma ya sa babansa guba ya kashe shi, don baban Ya ƙi ya mutu, an jira, an jira, bai mutu ba, bari a kashe shi. Wani irin duniya aka zo? Kuma ga yawan mutuwan ba zata. Ka je ka tsaya ƙofar makabarta, ka ce za ka ƙirga gawawwaki. Ka je ƙarfe 8, don akwai wanda suka mutu cikin dare ana kawowa, za ka yi mamaki. Da wanda za a kai da yamma sun mutu da safe, za ka yi mamaki. Lafiyansa kalau ya mutu. An yayi ciwon kai ya mutu, zazzabi ya mutu, typhoid ya mutu, COVID bai mutu ba. Ka duba yadda ake mutuwa. Wannan duk alamu ne na kiyama ta zo kusa. To tunda ta zo kusa, me muka yi? Mun san dai za mu bar wannan gidan, ko ba daɗe ko ba jima, za mu je wancan gidan. To yanzu wanne ne muke ginawa? Wanda za mu zauna ko wanda za mu je? Wanda za mu bari ko wanda za mu je? Shi ne wani ya tambayi Ibrahim bin Adham ko, me yasa ba ma son mutuwa? Ya ce, eh, kun san za ku mutu, kuka gina duniyar da za ku bari, kuka rusa lahiran da za ku je. Kabarin da za mu je din ba mu gina ba, duniyar da za mu bari din mun gina ta. Yau wani ko sallah zai yi sai in zai samu kuɗi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bi, wa in asabahu fitna inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Sai in yana samun duniya zai bauta wa Allah. Yau in an ce ga wani abu ka sha za ka yi kuɗi, wallahi ko Kur'ani nawa ka ajiye a gabansa zai sha wannan abu. Akwai lukuji ake cewa ko? Kai luwaɗi za ka yi kuɗi zai yi, kai zina da mahaukaciya zai yi, je ka nemi jaka zai yi, ko me aka gaya masa zai yi, in dai kuɗi zai samu ya yarda. Tunda ya yarda ya je zauna a jeji, za a saci mutane ana kai masa, yana karɓan kuɗi yana barinsu. Saboda haka musiba ta kai musiba. Ba ka gani ne ni kullum abu yana lalacewa? Me dama dama? A garin nan an hana hawa mashin don me? Don ana kashe-kashe. To amma da aka hana mashin din abun ya ragu. Me aka yi don abun ya ragu kuma ya ragu din? Ba wani mataki guda ɗaya da zaka ce da aka ɗauka mutane sai alhamdulillah, babu shi. Kullum illa wallazi ba'dahu sharrun min. To kiyama ta zo kusa. Yanzu kawai ka yi ta kanka. Ya za ka yi ka rabu da duniyar nan da addininka da imaninka? Ko da kana da kurakurai da yawa, ko Allah zai ji kanka, ko Allah zai dube ka da idon rahama da raunin naka. Amma ka biye ta duniya, to wallahi duniya ta ƙare. Dama tsinanniya ce ita. Ad-dunya mal'una wa mal'unu ma fiha illa dhikrullah wa ma wala. Kan mu zama 'ya'yan duniya. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa duniya tana da 'ya'ya, lahira ma tana da 'ya'ya. Ku zamanto daga 'ya'yan lahira, kada ku zamanto daga 'ya'yan duniya. Iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Rana ta tsage, kiyama ta kusa. A wata kai, na'am. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa in shaqqa al-qamaru ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam firqatayn. Wata ya tsage sau biyu, ya rabu biyu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, firqatun ala jabal wa firqatun duna. Ɗaya wato ɓangaren ya zo akan wannan dutse, ɗaya kuma a wancan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce ishhadu, ku shaida ga ayar Allah kun ganta. Kuma yana cewa in shaqqa al-qamaru ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala Quraish hadha sihr ibn Abi Kabsha. Da wata ya tsage, mushrikai suka ce to ai wannan sihiri dan Abi Kabsha ne. Ana danganta manzo ne ga wato kakansa na can ƙasa. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce intaziru, ku saurara, ma yatikum bihi as-safar, labarin da matafiya za su zo muku da shi. Fa inna Muhammadan la yastati'u an yashara an-nasa, Muhammadu ba zai iya yi wa mutane gaba ɗaya sihiri ba. Fa ja'a as-safar, masu tafiyan suka dawo, fa akhbaruhum bidhalik, suka ba su labarin haka.
Sai suka ce a wannan kai sihiri ne, suka ƙi su yi imani. Allah ya ce wa in yarau ayatan, idan da sun ga wata aya mai kun su yi imani, yu'ridu, su juya baya, ba suke juya ba su imani ba. Wa yaqulu, sai su ce sihirun mustamir, ai sihiri ne wannan mai zarcewa, sihiri ne mai ƙarfi yayi wanda zai zarce, shi yasa ba su imani ba. Allah ce fakadzabu, sun karyata, wa kadzabu, sun karyata manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da suka ayyana na mu'jiza, wattaba'u hawa'ahum, sai suka bi son zuciyarsu wanda shedan ya zayyana musu. Allah ce wa kullu amrin mustaqir, kowane lamari cikin lamurra ɗin nan mustaqir, yana nan tabbatacce, la mahala haka zai faru, kuma ana rubutawa, kuma za a saka musu akan abin da suka yi. Na'am.
ولقد جاءهم
Allah ce wala qad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar, kuma da haƙiƙa wato ya zo musu min al-anba'i cikin labarbaru da ake kawowa na cikin qurunul khaliya na al'ummun da suka shuɗe ɗin nan, akwai labari ma fihi muzdajar, a cikin akwai izijar, akwai tsawatarwa, akwai wa'azi, akwai gargaɗi. In ka ji al'umma kaza Allah ya aiko musu annabi wane ya zauna cikin su tsawon lokaci kaza, sun kafirce, Allah ya halaka su. Al'umma kaza annabi wane ya zo musu, sun kafirce, Allah ya halaka su. Ai akwai darasi a ciki. Kuma al'umma kaza din ne Allah ya aiko muku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun kafirce, sai ku jira na. Na'am.
حكمة بالغة.
Allah ya ce to hikmatun baligha, wannan hikima ce, wannan labarin da aka bayar hikima ce mai gamsarwa. Amma me zai faru? Ba ma tughnin nuzur, da gargaɗin bai yi amfani ba. Wato waɗanda suke da wadata, masu isa, masu mulki, suka nuna cewa kullum kuma al'umma haka ne, su ne farkon waɗanda suke cewa manzanni, sai na ƙasa da suke kusa da su. Amma talakawa da suke nesa da su, su ne farkon waɗanda suke imani da manzanni da suka zo. Shine Allah ce hikima ce mai gamsarwa, amma fa ma tughnin nuzur, wannan gargaɗin bai yi amfani ba ga waɗanda suke da wato wadata. Na'am.
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر. كذبت قبلهم قوم نوح
Ka saurara yau mai da'i, ranar da mai kira zai yi kira. Yaushe ne? Shine ranar tashin kiyama. An yi ifradin wato basar din kenan a siffanta. Amma nan khushi'an absaruhum, dukkan idanuwansu sun kaskantu, yakhrujuna min al-ajdath, suna fita daga cikin kaburburansu. Kowa yana fita a kabarinsa. In ka gansu ka annahum, kamar ka ce su yawansu da cuɗanyansu nan wato in ka gansu kamar ka ce su jaradun muntashir, kamar fari ne a yawatse, fari ne suke fita a daji, suna fita cikin wato gonaki. In ka gansu wannan ya karo da wannan ya fita ta nan, haka ba wanda ya san ina ya fuskanta, haka suke fita cikin kaburburansu. Yakhrujuna min al-ajdas ka'annahum jaradun muntashir, kamar fari ne a warwatse. Yau mai yakunu nasu kal farashil mabthuth kenan. Allah ta muhtiina ila da'a musri'ina ila da'a, dukkan su suna fita a gaggauce zuwa ga mai kira. Yawma idin yattabi'una da'iya, suna bin mai kira, la'in wajala, ba wanda zai karkata. A can akwai mai ja, a nan akwai mai kora, sai filin kiyama. Yaqulu al-kafirun, sai kafirai su ce hadha yawmun asir, kai wannan rana ce mai tsanani mai kunci. Ranar kiyama ba rana ce ta farin ciki ba ga wanda bai imani ba. Allah ya kiyaye.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Anan Allah maɗaukaki ya kawo mu kan kissar Annabi Nuhu alaihi salam, yana cewa kadzabat qablahum, gabanin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, qablahum gabanin su ai sun karyata. Su wane ne? Qaumu nuhin, mutane Annabi Nuhu alaihi salam. Kadzabu nuhan, sun karyatar da Annabi Nuhu. Fa kadzabu abdana, Allah ya ce sun karyatar da bawan. Wa qalu, sai suka ce ma majnunun wazdujir, suka ce ai mahaukaci ne, suka yi masa tsawa suka gore shi. Wa nada Nuhu rabbahu anni maghlubun fantasir. Qalu, suka ce majnun, mahaukaci ne. Wannan shine siffan da ake siffanta kowane annabi, don abin da suke fada din ya saba wa jin daɗin da suke ciki. To kuma wanda ya cikin nima yana jin daɗi, in ka ce ya rage zai ga kamar hankalinka ne taɓaɓɓe, bai san cewa akwai nima da tafi wannan ɗin. Majnun wa sai Allah ya ce fada'a rabba, Annabi Nuhu alaihi salam sai roki ubangijinsa, yana roƙon Allah yana cewa anni maghlubun fantasir, ya Allah ni fa an rinjaye ni a wajen mutane na, fantasir, Allah ka bani nasara, Allah ka ɗauka mun fansa na da'awan da na yi ya Allah. To shine fa a nan aikin Allah kuma ya taso. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir, sai muka buɗe ƙofar sama bima'in, da wani ruwa munhamir mai yawa. Anan Allah ya ce abwaaba as-sama, shine malaman tafsir ke cewa wannan shine karo na farko da ruwa ya sauka daga ainihin sama. Wannan ruwan ba daga girgije ba ne, ba irin ruwan da ake mana na sama yanzu ba ne. Wannan ruwan azaba ne, daga sama can sama ainihi aka buɗe aka saukar da ruwan. Shi yasa da aka zo ƙarshe sai Allah ya ce ya sama'u aqli'i wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wa stawat 'ala al-judi. Sama ki rufe, can sama aka buɗe aka rufe da shi aka halaka su. Ba wani ruwan sama da aka yi a garin nan, a garin nan ba da ita ba. Sai Allah ya ce fa fatahna abwaaba samai bima'in munhamir, sai muka buɗe ƙofar sama da ruwa mai yawa. Wasu suka ce ma ana ruwan nan wajen kwana 40 ruwan bai tsaya, gaba ɗaya sai ƙasar ta ɗauki ruwa. Wa fajjarna al-arda uyuna, sai muka billar da ruwa kuma daga ƙasa. Fajjarna al-arda, sai muka tsaga ƙasa muka fasa ta, uyunan ya zama idanun ruwa suna ta bulla. Faltaqal ma'u, sai ruwa ya haɗu, ma'u sama'i wa ma'ul ardi kenan. Sai ruwa biyu suka haɗu ala amrin, bisa lamarin da dama qad qudir, an riga an kaddara haka zai faru. Allah ya kaddara yawan ruwan da zai zo daga sama, ya kaddara yawan ruwan da zai zo daga ƙasa, ya kaddara a ina za su haɗu, ya kaddara yaushe ne za a ce ku tsaya. Komai an gama. Water treatment ma ba kuna abin nan na programming ba a tura, balle kuma daga Allah. Shi ce ala amrin qad qudir. Shikenan da aka zo fa aka gama, ruwa ya sauko daga sama, an halakar da masu tafiya, an wanzar da masu wanzuwa. Sai Allah ya ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Sai gashi mun ɗauki Annabi Nuhu alaihi salam akan bisa alwahin, alluna katako ke na jirgin ruwa, wa dusur da ke an daure shi da kusoshi, dusur masamir kenan, an buga kusa an hada, aikin kafinta ya taso. Sai Allah ya ce wannan jirgin tajri bi a'yunina, tana gudana akan ganinmu, akan idonmu. Allah yana ba da kulawa, yana ganin jirgin yana gudana da buwayarsa da ikonsa. Sai Allah ya ce jaza'an, wannan sakayya ce da muka bayar liman kana kufir, ga wanda aka kafirce wa. Shi Nuhu alaihi salam an kafirce masa, Allah ya saka masa da irin wannan kyakkyawar sakayya, ya tsere da shi da masu imani. Allah ya tsere da mu, ya kare mu da kariyarsa, ya ba mu nasara akan abokan gaba, makiya na kusa ko nesa, Allah ya ba mu nasara akan su. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, abin da muke so wanda Allah ya san alkhairi ne gare mu ya ba mu shi ko ba mu roke shi ba. Abu mara kyawu ko ba mu roke shi ba, Allah ya kare mu daga shi. Akwai ƴan wanda suke bukatan addu'a saboda ba su da lafiya. Akwai wani wanda an ce ya bata, Allah ya bayyana shi. Akwai wanda ba su da lafiya asibiti da gidaje, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Akwai wasu da suke kuka an yi musu wato mugunta na sirce-sirce da sauransu, Muna roƙon Allah ya ba su lafiya, su masu yi masu ganewa ne su gane, masu gane ba ne, Allah ya mai musu da kai su abin da suke nufi ga bayan Allah, Allah ya mai musu. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، امين. السلام عليكم.